Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za ku ji yadda Professor Makari yake faɗan kalmomin yabo kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, yayin da ya danganta jahilci da wauta ga dukkanin wanda yake zuwa yake aibata Sheikhul Islam Ibn Taymiyya. Allahu Akbar. Gaskiya ta fito daga bakin maƙiyi. Kenan waliyi mai singileti ya kamata ya shiga taitayinsa, ko kuma wannan zance na Professor Makari yana gwada lalle waliyi mai singileti yana cikin jahilai wawaye waɗanda ba san menene ilimi ba. A sha kallo lafiya.
Kan matukan girmansa, malami ne na me ake cewa na fitan na yankan shakku. Malami ne na yankan shakku, wannan kan babu kokonto cikin wannan. Duk wanda ya saba da wannan ko dai jahili ne ko mukabir, babu kokonto cikin wannan, ko dai bai san mutumin ba ko mukabara, ilimin sama ya wuce. Wato wani babban malami, babban muhaddith a zamaninsu, ya zauna tare da shi na wani ɗan lokaci, Ibnu Daqiq al-Eid, yake ce masa wallahi ban san har yanzu Allah na halittan irin ka ba. Ibnu Daqiq al-Eid fa yake ga wa Ibnu Taymiyyah, ya ce wallahi ban san har yanzu Allah na halittan irin ka ba. Na ɗauka kawai a littafi muke karantawa irin su magabata, irin su al-Imam Shafi'i, wanda in suna karatu in suka kalli Shafi kallo ɗaya kawai sai su ɗauke hoton shi kawai kallo ɗaya. Kaga wannan maganganun fa gara a riƙa taka tsantsan da su, wallahi kar su zo su zama damuwa kuma. Duk da kuma ga nan fa yana faruwa a cikin wasu al'ummu, amma su a wajen wasu al'umman annabi ne ba su isa Allah ya musu wannan ba.